Mai sauraro da kallon mu a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Kowa Ya Ɗibo da Zafi Bakinsa. Shirin da yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Shirin na Kowa Ya Ɗibo da Zafi Bakinsa shiri ne da aka ware musamman domin baiwa 'yan siyasa damar shigowa a cikin faifai na farantin siyasa da za su wanke goma su tsoma biyar, a ci da su a kuma sha da su. Shirin kuma ya samu tagomashin kundin tsarin mulkin Najeriya sashe na 39 mai baiwa kowane ɗan ƙasa dama ta faɗin albarkacin bakinsa. Inda a yau da yarda Allah a cikin shirin muke tare da wani babban jigo a cikin harkar sabgar siyasa, musamman a wannan sabon tsukun da Najeriya ta waye gari a cikin wani irin yanayi mai kama da sauyin juyin juya hali a fannin siyasa. Kafin ku ji wa muke tare da shi, ni ne naku Nasir Ibrahim Jambuzu mai gabatar muku da shirin kamar yadda aka shirya. Mai sauraro, kamar yadda nace ma, yau a cikin shirin muna tare da wato shugaban jam'iyyar ADC, jam'iyyar da a kwanan nan babu labarin da ya karaɗe kafafen watsa labarai irin abin da jibanci sabuwar haɗakar da ake so a yi ta sabuwar tafiya. Yau a cikin wannan shirin muna tare da shugaban wannan jam'iyyar na jiha gabaki ɗaya, wato Alhaji Bello Isiyaka Kigan. Honorable, barka da shigo a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam. Kusan zan iya cewa, honorable, wannan ne karo na farko da muka samu tagomashin samun ka a cikin wannan shirin.
Gaskiya ne.
Ya kuka ji kwanan nan da kuka waye gari da wasu jigajigan baki daga sassa daban-daban a cikin Najeriya, tun daga yammaci, arewaci har kudanci? Yaya abin ya zo muku?
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gaskiya ka turi ice inda yake son shi haɗi. Wannan sabon taya da an ka kulla a kan ADC, gaskiya mun yi murna kuma mun yi na'am da ita kuma mun yi maraba da ita. Baya ga haka, abu ne wanda yake yau kusan in ce duk inda ka ja ko inda ka je ko ka zauna, babu hirar da ake yi irin wannan. To kaga alhamdulillah, abin da za mu ce kenan, mun yi godiya ga Ubangiji.
Wato kusan ku bai zo muku da wani bambara kwai ba, bai zo muku da ɓacin rai ba ko mi, a taƙaice kun yi maraba da wannan.
Insha Allah.
Wannan kana magana ne a matakin jiha da kaka jagoranci ko kuma matakin ƙasa gaba?
A da matakin ƙasa har na jiha, gaskiya na yi murna da wannan abu.
To amma ai kamar jiya mun ga wani daga cikin jigajigan jam'iyyar na ƙasa yana nuna cewa shi wannan tafiyar ba ta yi mai daidai ba, ko an yi tsambare an ware su gefe. Me zaka ce game da wannan?
Eh, to ai ka san sa'anin siyasa, kamar yanzu da ka faɗi kundin mulki ya ba kowa dama na shi faɗi albarkacin baki ne. Ra'ayi ne na ya ga kila duk abin da an kai ko ta aka yi yau, duk da gidanka matarka za ta ga ai kai wani abu kila ba daidai ba, kai ga wanda ta son ka tafi, kai kuma ka ga wanda ka yi. So harkar siyasa in ba haka ake da farkon ta har ƙarshen ta, yau waɗanda an yi musu daidai, waɗanda suna cewa ba a yi musu daidai ba.
To ku ta muku daidai?
Gaskiya mu ta mana daidai.
Ya aka fara, ya aka kuwa kawo har zuwa wannan matakin? Abinda nake nufi shine ta yaya aka iso har aka waye gari jam'iyyar ADC din ta zama mai masaukin bakin wannan haɗaka da aka yi?
To Na'am. To wannan abu da ya faru ya samu asali ne dai bisa ga su 'yan siyasar da suna ga wannan tahiyar da wannan gwamnati take yi ba daidai ba. To Allah mai sarki, Allah sarki, sai kuma suka zo suka zauna suka ce to ya kamata su yi haɗaka wanda yake su yi sabon tahiya. Suka je suka yi wannan abu, suka yi samu jam'iyya, suka haɗa komai nata son a yi musu rijista. To Allah ya zamanta cewa ba su samu wannan abu ba. Sai suka ce to abinda za a yi, bari su je su duba cikin jam'iyyoyin nan wacce yadda ya su shiga don su samu wannan abu. To suka zaɓi jam'iyya ta kai guda huɗu ko ma biyar zance: Accord Party, ADC, AD da me wannan mai dokin ga SDP, SDP da to da shine. To sai ya zama bancin sun yi wannan abu, suka je suka zauna su diba su, kowa ya je kwatanta ya gani. Aka zo aka dai zamanto guda biyu suka rage, ADC da wannan SDP. To ana cikin haka nan SDP to ta sai suka fahimci cewa akwai abubuwa daga ƙasa wanda ba su abu ba.
Kamar me kenan?
Kamar abubuwa jam'iyyar tana da baibaye Da wasu
Kamar yadda suka zargi cewa gwamnatin tarayya ta yi kutse a cikin jam'iyyar.
Masha Allah, to ta yi kutse cikin jam'iyyar. Kun baya ga haka nan akwai abin ga faɗan cikin gida na jam'iyyar wanda yake taka su kashi ma uku zance. To sai zamanta cewa sai suka yanke hukuncin cewa za su zo ADC. To ADC da sun ga cewa ADC ita wadda abin su shigo, amma ko ita na da abin da aka gare ta bai kai na jam'iyyar ba. Ni na ga
Wato ɗan rikicin da aka gare ta bai girman na sauran jam'iyyu.
Eh, saboda rikicin da aka ADC na tsakanin national chairman na da mu ciyamomi, wanda yake ga lokacin abin gan shi tenure din shi ta ƙare, wa'adin mulkin shi ya ƙare, muka nuna mai to yayi shekara 21, ya kamata ya sauka shi ba Wani ya jagoranci, kuma wanga tenure na arewa ne.
wani ya jagoranci.
To sai ya zamanto bai ji daɗin wannan maganar ba. Ya kira ya so mu zauna a bashi a ɗan ƙara mai lokaci, muka ce gaskiya ba za mu yadda ba. To abin har ya kai ga cewa zai dakatar da mu, muka ce mun yadda. Ya dakatar da mu, muka je kotu. Mun je kotu, ita Binta Nyako ta yi hukuncin na cewa wannan magana da muka na ya kamata duk abin da ya tusar da tenure ta kare, duk abin da ya samu hannu ya zan haram.
Haramtacce.
Haramtacce ne. To haka aka yi wannan abu, sai je appeal, aka yi appeal, the same appeal din da aka ce to ai haka siyasa ce, ya kamata in akwai abu aje a zauna a sasanta. Mu dai muka ga wannan abu bai, muka je Supreme Court. To mun je Supreme Court, har yanzu ba a kira ba, har ya zama cewa shi da su muka neme shi, su wanda za su shigo jam'iyya suka ce jawo tun da yara ne shi zo a sasanta, ba sai an tafi kotu ba, duk abin da annan shi ya yi. To ya neme mu, ya neme mu dai, Allah ya sa dai abin bai kai ba, sai da ya sako su ciki wanda yake ya Sako Malami, kamar Malami na cika Malami.
Ya sako su a kenan. Wato SAN kenan, tsohon ministan shari'a.
SAN. Eh.
Haka.
Da su Nwanjuba da suka shiga Ciki sasanci.
Su suka shiga cikin sasanci.
To God so kind, Malami ya kira ni, muna tare da shi ciyaman na abin nan, ya kira shi ciyaman na abin nan na Kebbi, Bala Sufiyanu na ADC. Sai ya kira mu, sai muka shigo Abuja. Da muka zo Abuja, muka je office ɗin shi. Muka je muka same shi, sai yake ga mana cewa ga abin da suke tai da shi, kuma wannan abu za su ci to arewa ne. Saboda haka duk abin da muke ji, mu ma 'yan arewa ne, mu je mu samu Nwanjuba mu zauna mu sa hannun wannan abu cewa za mu jaye case ɗin. To haka kuma ta kasance, mu wajajen 10 na da ma'ai da case ɗin, sai ya zamanta kowa aka je ya sa hannu aka jaye wannan case kayan su shigo. To wanda yake mun zauna da shi ya gaya mana cewa duk wanda zai shigo, an gaya mai cewa duk wani mai takara ko mai shi ajiye abin gan shi, Ƙudurin shi, shi bari sai an gina party kuma an san cewa babu komai ga party ya labelin, sannan za a ce kai da wani da wani ku je ku take kaza, kai da wani da wani ku je ku yi wannan.
Ƙudurin shi.
To akan haka ya gaya mana, wanda ya ce kuma abu ne wanda za a yi tare da ku, za a yi tun da ku muka isko cikin gida, ga abin da za a yi. To ka ji yadda abin yake.
Wato in akwai rikicin cikin gida ɗin ma, kahin duk wannan sauya an shawo.
Eh, mun shawo kan shi gaskiya.
To mu gina misali abin da yake a zahiri. An cin muku a cikin jam'iyya, kuma ku ne jagorori a ciki. Wannan tafiyar ya ta yi da tsarin jagorancin naku? Har yanzu kuna nan ne akan jagoranci ko kuma an yi musaya?
A'a, ai har yanzu muna nan kan abin, saboda zaɓen mu aka yi. Kaga har yanzu tenure mu tana nan wadda aka zaɓe mu. To shi yasa kaga har yanzu muna da shekara 2 ko kusance ko 3 wanda yake sai mun ƙara tenure ɗin namu, duk wani abu dai wanda za mu yi na ita haɗakar da an ka yi. Amma har yanzu dai mu a riƙe, kamar wadda ka sani, INEC ta sani cewa mun yi abin game da suna, mun yi zaɓen hidda abin nan.
A demokuraɗiyya.
Eh, demokuraɗiyya. Mun yi zaɓe. Saboda haka shine muka kuma shi za a hau bisa gare shi. Yanzu haka ma anytime na ji suna batun za su kira NEC, wanda yake za mu je mu zauna mu abin nan, kuma an kai za a yi Eh, shine za mu yi, Allah ya so.
Taron masu ruwa da tsaki kenan. So me kake tsammani kila ga taron?
To ga taron, na san cewa abu ne wanda yake za mun shi David Mark da aka ba jagoranci. Na san abu ne yake so a je kila a je a yi convention, wanda yake zaman cewa ga convention din, tunda muna convention din zamu shi chairman din dama ga ADR da aka yi da INEC ta ce tenure ta ƙare, wanda yake wannan abu na convention yana ciki. To kuma na san cewa in Allah ya so shine za a zauna a yi convention din, sai mu zaɓe shi ya zama cewa shi zai jagorantar da ta wannan tafiyar.
Na'am, mu dawo mu kalli ita tsarin abin da ya samar da jam'iyyar ta wato ADC. Ya yi daidai da muradun da wannan haɗakar take a kai yanzu?
Eh, ya yi daidai, saboda kusan in ce kahin ma a yi haɗakar akwai abubuwan da muka kawo wanda muka mashe su doka na cikin jam'iyyar. Kamar yau in ka shigo ana iya ka baka damar kai takara, wanda yake gyaran kundin ta na muka yi, Na don bakin da za su shigo, shi yasa muka yi gyaran waɗannan abubuwa, wanda ga da in ka shigo sai ka samu shekara ko ka samu wata abin da haka kafin ka yi takara. To sai muka gyaggyara waɗannan abubuwa, to sai daidai da su in suka shigo, kaga za su yi wannan, za su ga wannan abin.
Wannan yana nuna cewa kenan ba su da wani tarnaƙaƙi dangane da abin da shahin takara, tunda kun riga kun yi ma kundin tsarin mulkin ku kwaskwarima.
Insha Allah ba su da shi.
Ina magana waɗanda suka yi takara a zaɓe mai wanda ya gabata, kana ganin cewa dukkaninsu za su aminta da wannan tsarin da aka fito da shi yanzu sabo?
Eh, to abin da ya sa gwamnati na da kwaɗi, kuma abu ne wanda yake haɗaka, an kace sabuwar tahiya. Mu namu da nasu in muka zo zauna, ai za a yi a kasa ta ga hoi-hoi. To mu da mun ka shigo da kaza da kaza, tunda kaga tahiyar nan akwai PDP, akwai NAPC, akwai ba Labour. So kaga za a yi a zauna, tunda haɗaka aka ce wannan a basu wannan, waɗannan a basu wannan. To na ga abin da yake kenan. Saura waɗanda ba su samu ba, to kun ga gwamnati an kafa gwamnati, abu ne mai faɗi wanda yake ku da ku za mu baku kaza, ku kuma za mu baku kaza. Waɗanda ba su samu ba sai su jira an kafa gwamnati za a ba su nan. Ka ji abin da muka shirya.
Wai wannan ɗin duk me yake nufi? Yana nufin ita gwamnatin tarayyar ta kai sai kun yi mata irin wannan gamin gambiza don ganin cewa kun ga bayanta ne ko ya?
Eh, to ai abin da nake son ka gane, ai ita siyasa kamar yau kaga kahin a ce a wa ita ga gamin gambiza, ai mu kan mu ADC da mun so mu hidda wani abu, sai ga wannan haɗaka ta hito. Amma alhamdulillah shigo wannan, ai gwamnati ta da ita kanta ta kaɗu akan wannan haɗaka da an kulla. Ta kaɗu ga wannan waɗannan abubuwa, don yanzu in irin yanzu da duk media da kajiya da wasu social medias da ina ko ina labarin ta akai. Yanzu haka ɗazu ma ni shiga wani abu na wani something Ibrahim Yunus Ibrahim wanda ya yi rubuta mai son zaɓen APC za mai son ADC mai mi, wanda yake ADC ta samu almost wajen 7,000, 7,000, APC na da wajen dubu.
Wato 18 ƙyan kafar sadarwa kenan.
18 Eh, PDP na da dubu, duk dubu dubu gare su, amma ADC ta samu wanda dan abu da an kai jiya kawai, shekarun jiya, yanzu ta samu wajen 7,000.
Ina fahimce ka dai, ku gwamma da an kai.
Wallahi kuma da an kai.
To amma mu dawo in an menene aka cewa in an ba albasa ruwa a baya ruwa.
In an ba albasa
Ita gwamnatin tarayya menene ta yi da kuka ganin cewa bata cancanta, ko kuma gwamnatin APC mai ci yanzu menene suka yi da kuka ganin cewa bai cancanci su sake samun dama don ɗorawa daga inda sun ka tsaya ba?
To yanzu alal misali dai, wanda a Sokoto ko Zamfara ko Katsina ɗaya ne in tsaya ba sai na ta wani wuri ba. Alal misali yau yanzu nan duk wanda ka so ka tai Gusau, wala ba ka tahiya. Misali na nake, duk wanda ka so ka tai Gusau ba ka tahiya.
Saboda ban da motar ta
Ba motar ta ba, wallahi dajin nan baka iya yatsa ta, don wallahi ba yau da ka bar tureta hannunka ta gaba ta ana iya tare ka, barayin daji su tare ka, bandits ɗin su tare ka, so abin nan ka a kama cinikin ka kamar mi. Waɗanda abubuwa mutane akwai kai garuruwan da sun ka taso sun ban ma garuruwan su gaba ɗai. Yau akwai lokacin da ni baro Kaduna mun ka so mu taho, akwai abubuwan da za a yi ɗanin a gidanmu, muka da roƙo muka bari sojojin su shigo. Wallahi da muka zo mun bar kuceri mu ta ina, wallahi da aka kama da muka waɗanda suka biyo mu, waɗanda suka hito muka haɗu da suwa, duk halin su tayi suna cewa ku juyo, ku juyo. Wallahi ko da mun ka juyo, taya mu guda an halbe ta. Mun ka taho mun ya buɗe mana mota, wallahi cikin daji mun haƙwa na bisa itace har sahiya ta waye, ga mu muna kallo suna yada hitila.
Wannan yana nufin kenan in Allah ya baku nasara wannan abu
Wannan abu zai za mu kawar da shi. Saboda mi? Saboda ai ko ga ni an ce in dama ta ƙi a koma hauni, to mu a yi tunanin ɗin mu a gani, a gwada mu a gani.
To amma kana cewa a yi trying ɗinku ko a gwada ku da jama'a da jiya suka shigo cikin ku, ba ku gama tantance aƙidar su, manufofin su da sauransu ba?
Ai ba nan take ba, an dahe babu dari ka ya ce ba nan tusar take ba. A bari a gwada a gani, ai da gwada jirgin sama ya tashi.
Kai ka yarda da duk waɗannan?
Alhamdulillah, Sosai ma, sosai ma. Ai mutum da ka shigo za mu faɗa ma kai, kafin ma a faɗa ma, ka san duk abin da halin da Najeriya take ciki, ka san abin da talaka suke ciki. Wanda yake yi talaka wallahi bai iya ɗaukar gida ne. Abubuwa ga sunan, ne aka cewa tsaro ya taɓarɓare, babu ilimi, babu ruwa, babu wuta, abubuwan da
Wannan ya sa zan tambayi ka, kusan masu maganganu suna cewa abin da ya kamata a tuhuma ko kuma a sani Dangane da ita wannan tafiyar ta ADC wadda aka siffanta da sabuwar tafiya, shine ba girin-girin ba ta yi mai, wato ba a yi wannan haɗaka ba, su faɗa ma mutane ƙarara cewa menene za su yi.
Ai abin da ka Abin zance game da wannan, ai ko da ba ido ka ɗaukar kaya ba, ya san abin da kai ka ima.
Me za ka ce game da wannan?
Yau jama'a da ɗayan haɗaka ga kahin ma mu fito mu yi magana, ka da Allah ya saboda abu in ka ce ka bar ma Allah, kuma kahin ka yi roƙon Allah cewa ka yi addu'a na cewa Allah ya samu ga abu ta kai kudurta niyyarka, to Allah zai taimake ka. Mu gare mu duk wanda annan ya sani da 'yan arewa da 'yan kudu sun san abin da ke tahiya, kuma kafin su shigo mun zauna mun yi mutum da su, don Allah don Annabi an yi haɗaka waccan kun da take. To wacce wagga haɗaka ta bambanta da duk waccan da an kai, tunda waccan gamawa da wagga da an ka gama an kai APC, an ka ɗauko mi, an ka ɗauko wanga mi, wanga a ɗauko shi daga AC, wanga a ɗauko mi. To mu wagga jam'iyya ta sun ka narke sun ka shigo ciki, ba a canza mata suna ba.
To shi a bambanci
Shi a bambanci da wacce nan ga kuma jam'iyyar mu abin da ta canza mata suna ba, musabaha hannu na za ka gani musabaha, ko musulmi hake ko wani hake, musabaha ta. To saboda
nuna alama kila ɗinkewa da kuma
Masha Allahu, to kaji abin da yasa take daban da waccan.
Kaga kenan in jam'iyya ce zaunanna sun ka shigo, a yana nufin tana da zaunannun ka'idoji, kundin tsarin mulki da kuma abin da aka siffanta jam'iyya da shi shine aƙida. Takaici menene aƙida ita jam'iyyar ADC?
Abin da jam'iyya a aƙida a ADC shine jam'iyyar ADC abin da aƙida ta, ko lokacin da mun kai takara baya an haɗa mana na aƙida, idan mutum na da son kai komi, don yanzu in ka tafi screening, in ka cika form, za ka tafi office can headquarter, national headquarter, ka ja 'yan takarar ka. Ni na ya takarar gwamna cikin ta last year, kuma ni abin da yasa ina cewa ni abin da takarar gwamna, saboda mun yi dibin za mu lokaci zai kure ba mu sa dan takara ba, sai ni yi wannan abu saboda gaba in mun samu sai mu substitution, kasa ana abin nan. To musaya. To muna magana ga lokacin da Masa'udu Rahmaniya ne zai shigo shi yayi mi da sauransu, ban sa abin da yayi ba, sai abin da ya canza ban mu abin gaba, sai ni tayi akan haka nan. Ya kwashi an takara ta wanda yake duk jihar Sokoto babu inda ba mu da dan takara, sanatoci da wa mu kwasa muka je Abuja aka zaunar da mu, ku yan takara kai ni naka kuduri, kai mi an naka kuduri, kai mi duk da an ka ji na kowa da banban. Akwai in ka tambaya da yawa waɗanda an ka ji abin gansu ba daidai, sai da aka je aka ce to da wannan da wannan a canza su. Saboda mi wannan abu da muke yi, musabahan nan da mun kai mu, in aka zo ADC babu wani a ce wai tribalism, a ce kai musulmi ko a'a, guda ne. Abinda aka buƙata manufa na ta aƙida na cewa taimakon wanda abin da nake suna yanzu har gajiyayyu irin a ce disabled, in ka taho za ka takara ADC, kyauta za a baka abin nan, za a baka form, kuma duk wasu abubuwan da ya kamata a yi ma za a yi ma.
Kuna da nazari da kuka yi da kuma sauƙaƙa ma
Masha Allah, da mace kuma duk waɗanda abubuwa muna yin su saboda mu da a san cewa muna da aƙida kuma muna da manufa ta alheri ga mutane.
To jihar Sokoto ita ma a iya cewa jam'iyyar APC ita ke jagoranci. Ka gamsu da kila jagoranci?
Na ko alama. Haba. Ai kai ba wanda Haba jama'a, wagga shakkwata da ni kai, Allah tuba.
Menene shakwarka?
Ai abinda abba ka sani ba. Ai jihar Sokoto, duk wanda a jihar Sokoto ya ga abin da ke gudana, illa shi ja baki ne su ike. Saboda mi? Saboda in lokacin siyasa to wallahi na gani su APC ba sai dai su bi dukkan kwano.
Misa?
Ah to saboda ai ba mutane ba dabbobi a kiwo ba, mutane. Yanzu duk mutanen da ka gani yanzu kafin in bar wurin da nake, wallahi in ka te ka diba da bakin wurin zagi zuwa wurin abin ga mace ta aure da ni da sauransu ta sun kai 1000. Ko wanda bai da abincin da zai ci na wurin da abincin da ya dahowa na yana kawowa shi na suka ɗiba su tai su kai mazajen su yi.
Wannan yana da alaƙa da jagoranci ko?
Jagoranci. To jama'a, yau gwamnati irin waɗanda kuɗi ta samu tana taya tana gina randa a bawul da ni da sauransu, ga mutane na jin yunwa da wani in ya tura ko da mutum ya hukuma da ka tura cikin yana a cikin bai ko gani ne bai yi.
Saboda?
Kai bari in baka labari. Muna zaune da wani dan APC, shina zaune ya hau kujerar nan mai gwado, kujerar nan mai gwado wannan wadda aka yi, ka gane ta ko?
Ta dattawa.
Ta dattawa. Ni zo na inda yake ina zaune muna labari, wallahi bai ko jina. Akwai abin da tunkiya ta biyo baya ne ko ta ce me ya miƙa mai, ce wa alaikum salam, wa alaikum salam, miƙa mata hannu. To kace ni.
Wannan ai kila raha ya
Raha ina? Wallahi ba raha ta ba. Wallahi ni ce injiniya, wallahi tunkiya ta ce wallahi azai mutum na.
To shi baka ganin kila matsala
Matsala ina tun da ya riga ya yi.
Wannan yake da alaƙa da APC Kuma jagoranci.
Daɗa faɗi. Kai dai faɗi.
Yana da alaƙa kenan.
A alaƙa ɗan APC na riƙaƙƙe, wallahi riƙaƙƙen ɗan APC na baya ko da
Shi ya ga ma kila abin da ya same shi ɗin.
Abin da ya gaya min cewa ya rance da Allah shi bai aza yana dibin da APC ta ci, wallahi ya riga ya azurta, ya yi mi ya ɗauki zuciya ta ya duk kuduri ne ya gobe ya ga ci abin ga kai in ka gama shi mallakin da sun hakama gagi ni wallahi na wasu abubuwa gani haka kamar da
Wato dai kai kana ganin cewa ko Sokoton san makal Da matakin
Kai! Allah kai, ai bari, ai Sakkwato dai wallahi sun yi hasarar gwamna.
Kana cikin waɗanda kun ka tunkari jigajigan jam'iyyar PDP a wancan lokacin da ita kanta APC a matsayin ɗan takarar gwamna. A yanzu da an ka shigo, kana na akan ra'ayinka kila za ka sake yin takara ko kuma ya abin zai
Ka da yanzu haɗaka ta in yanzu sun ka ce kigan ci gaba, wallahi na san ina ka Sokoto in dai wangana, wallahi in Allah ya so na san ko 12 ba a kai nika isai don iso ɗaya zan yi.
Da wani dalili?
Ba Allah kamar zaɓe ba. Ni wallahi na ga hanyoyi da dama saboda da na hau duk daga rantsuwa ɗaya na tsaya na ce to rantsuwa fa ko ita ɗaya ba a dangane. Ni ban ce mana nace ɗan jihar Sokoto da Allah a'a wa kun san wanda a kigan tun sabda na kwara siyasa ban taɓa zuwa na ban an sa albashi, ban taɓa an sa albashi na local government ba ko na abinga ko na state ko an bamban su. Dan siyasa nake wanda nika ta in yi hozulin in taho wanda alshiya mu in ka bashi mu kace gigan, wallahi ko da ƙarfe 12 ne sauka kana ganin mutum ya haɗari ya da ni. An san wanda a kigan, an san wanda a danga ne. Akwai wanda kace mai aljihun raga, akwai wanda kace bagaggen don ni duk ban ɗauki wannan abu ne ɗauka kanna da 'yan uwana kuma su zan taimako. Saboda haka siyasa da an ji ta kiganta duk Sakkwato in kace ta kiganta lokacin da mai biyar taho ɗan takarar shugaban ƙasar mu bai fara zuwa ko ina ba sai Sakkwato yace zai taho. Ni ce mai don Allah kai fara zuwa ko ina sai Sakkwato. San da ya taho wajen buzu ina faɗa ma wanda ya zo ofis ɗin mu nan waɗanda an ka taro nan ofis ɗin mu mun yi mutum 4,000. Ka tambaya ka ji a Sokoto ina zan gwada ma hoton in mun haƙari yanzu mutum 4,000 iya wadda mun ka ta ɗauko shi mota wadda mun ka ta tarbo shi mota wadda an ka kawo mana tasha sai da ta ƙare mun an shi mota ta 200 agwagwa da buje mun an shi guda 100 mun yanke ɗan abin ga yan mi duk waɗanda mun ka an samu ka ta ɗaukar mutane sun ka ta da local government da ni an ka ta an ka tarbo shi an ka taho shi da kai ne yace bai taɓa samun bai taɓa dibin cewa za a yi Sokoto irin haka ba saboda haka Ana magana.
Ya samu karɓa. Wannan kana ganin tauraruwar ka ce ta jawo.
Ai wallahi ba a ga komi ba, ai ba a ga komi ba.
Da sauran rana.
Yo kayya.
Mu yi magana akan tsarin shugabanci yanzu. Kusan a iya cewa wanda yake jagoran siyasar ita sabuwar tafiyar a jihar Sokoto shine sanatan Sokoto a ta yamma, Sanata Tambuwal. Ka gamsu da jagorancin shi?
A na gamsu da shi saboda Tambuwal adili na, gaskiya adili na. Ya last shekaran jiya da ya taho ya kira ni, ni zo ya ce mini to ciyaman ya ce yi abinda nake so za mu je mu shiga, in muka shiga muka dawo sai mu zo mu zauna bisa tebur, abinda ya kamata na adalci a yi. Na ce to masha Allah. To kaga duk wanda ya maka ya mutunta ka, kaga ya abin ganka.
Wato dai ba su yi kama ci da ƙarfi ba.
A'a ina, wallahi babu ci da ƙarfi.
Kuma kai ka ga cewa Za a kai ruwa rana
Na gani sosai. Za a lafiya lau za a kai su, wallahi a kai ruwa rana.
Ina magana misali a ce wasu daga cikin 'yan takara har da irin ka, har da ita jam'iyyar, misali a ce a wani sauye-sauye inda za a samu wasu su mai gurbin ku, ku kuma kila wasu a ci gaba da taya da su, duk za ka aminta da?
Awo, abin da ya sa sabon tahiya an ka ce yau an ka taho sabon tahiya kamar sallah ta an ka taho ba da sallah ni ga an ka Allah ya tuba an ka taho an ka ce ga su dai sai ya taho masallaci, sai in ce to babu lahi, ni ka sai in dawo in abin ga in bi shi.
Sawun giwa kenan.
Ya take na raƙumi.
Haka abin yake.
Awo, ba haka yake ba. Ai in ina tsaci gaba nika so. Kuma ni abin nika so kan yi da talaka suke ciki ai ta ciki ne. Saboda haka ni yanzu in har ya zama tun ga wani wanda ya ni, wallahi ban da wani abu gada kuma zan bi shi kuma in nika fighting din kaina haka zan yi mai. Saboda ni dai in ga cewa yau kowa ya kwan lafiya lau, talaka baya cikin wata matsala, baya cikin ni kana tashi nan zuwa Gusau ko ƙarfe nawa ka bi ka wuce ka taya ka lafiya lau, babu wani matsala.
Ɗar.
Eh, babu ɗarɗarniya.
Na'am.
To.
Wannan hira a masu sauraro tana zo muku ne daga nan gidan rediyon Garkuwa FM a mita 95.5 a nan birnin Shehu. Kuma da haka nake ganin lokaci ya fara Ce mana haza. Amma kafin naɗe wannan shirin, bari in ce, Honorable Kigan, akwai kila wani abu da kake ganin cewa kana da buƙatar ka isar kafin mu kammala wannan hira?
Eh, to ina da saƙon da nake so in isa, saboda yanzu mutane akwai ana kira na, mutum wanda ka kira na, ina kiran na ɗauki kira ya kai mutum 300 zan ko har ina masallacin Shehu sun kira ni. Abinda suka kowane magana ya kai min shi son shigowa ADC. Akwai wasu ma 'yan APC da na je na yi meeting da su jiya. Yan ADC na samari suka kira ni. Ina da yanzu haka yan ADC, yan APC, APC, samari kala kala kala. Wallahi har ban san abin da zai yi ba. Akwai wanda ma ya zo gida ba ne ya kai min file ɗin shi, sai ce Allah suna neman in zo don mu zauna wannan tahiya, suna son tahiya. To kira da nake ga mutane, na yi posting yau na cewa za mu ba ciyamomi na local government ɗinmu abin nan don su ci gaba da rijistan mutane. Saboda haka yanzu duk in muka kare za mu ba kowa lambar. In ɗan Sokoto South hake, ga lamba nan za mu ba suwa na cewa ka je Sokoto South, ga wanda zaka isko, ka je ka same shi.
Yanzu an fara ƙofa ta karɓar tikitin zama ɗan jam'iyyar buɗe take?
Buɗe yake, illa abin da muke so mu gama tsarin yadda za a je a amshe su. Ya zama ta cewa ka ji abin da nake kira ga mutane Eh, a ofishin mu in Allah so.
A ofishin ku?
Shine nake son in ga mu mutane. Akwai local government da muka buɗe ofisoshi, akwai wanda ba mu buɗe ba. Lokacin da ina takarar gwamna mun buɗe, na buɗe local government office ya kai guda bakwai wanda yake da kuɗi na buɗa su, kuma alhamdulillah mun zo mun buɗe shi kuma mun yi abin nan, an tarbe mu. Akwai Gwadabawa na ciki, Goronyo yana ciki, Wamako da kuma dai sauransu. Saboda haka abin nake so Yanki yanki har gudu, mun je mun buɗa, mun je Gudu mun buɗa.
Kamar yanki yanki. Waɗannan maganganun da ka yi na siyasa, Honorable Kigan, na iya sa wani ya ji cewa ka taɓa shi. Idan an samu wani ya ce makule, ka shirya tahowa domin kare kanka ko da ga da gace?
Wallahi ko yaushe ku da ya duk abin da ya ce ina zuwa in kare, don ai ita gaskiya an ka ce ciki da yuka ba shi wata ko. To saboda haka kakka ji tsoron kira, ji tsoron laifi.
Honorable, muna godiya sosai a samun ka a cikin wannan shirin na Kowa Ɗebo da Zafi Bakinsa. Da fatan nan gaba in buƙata ta yiwu za mu sake samun tagomashinka a cikin wannan shirin.
To na gode.
Mai sauraro da kallo, a nan za mu dakata a cikin wannan shirin na Kowa Ɗebo da Zafi Bakinsa. A madadin Honorable Alhaji Bello Isiyaka Kigan da muka samu kasancewa da shi, shugaban jam'iyyar ADC, jam'iyyar da ta marabci sabuwar tafiya wadda ta ƙunshi haɗakar jam'iyyun siyasa a Najeriya waɗanda suka yi tashin alihi ga allo domin tabbatar da cewa sun kantara wato jam'iyyar da ke mulki a Najeriya ƙasa, jam'iyyar APC. Godiya ta musamman ga wanda muka samu damar shigowarsa a cikin wannan shirin. Har wala yau godiya ta musamman da wanda ya ƙoƙarin sada mu da ku, Shehu Muhammad Shehu. Ni naku Nasir Ibrahim Jambuzu nake cewa ma'assalam.